Abubuwan da suke lalata azumi guda takwas ne. Na farko, rashin ɗauko niyya. Idan mutum bai niyya ba, shi da azumi. Ko kuma ya ɗauko niyyar ya ce ya fasa. Da rana kawai kace ni azumin nan ma da na ɗauko na ma fasa. To fasawa na yi ta rushe niyya. Kaga abu biyu kenan. Na uku, mutum ya yi ridda. Sai da ya ɗauko azumi ana tsakai sai ce anya azumin nan kuma wajibi kai ni ba ma yadda Allah ya wajabta azumi ba. Ya faɗa haka. Ya yi ridda misali da gangan. To kaga ai kin ɗauko niyya, fasa niyya, yin ridda duk suna ɓata azumi. Cin abinci da gangan. Abin da yasa aka ce da gangan, wani zai iya cin abinci da mantuwa, wani ya ci da kuskure, wani ya ci da jahilci, wani a yi masa tilas ya ci. Duk waɗannan hukuncinsu ya bambanta da wanda ya ci da gangan. Haka sha da gangan, wani za a iya ya sha da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci ko a yi masa tilas ya sha. To wanda ya sha da gangan hukuncinsa ya bambanta. Haka saduwa da iyali da mantuwa ko da kuskure ko da jahilci ko da tilas, shi ma ya bambanta da wanda ya da gangan. Ƙaƙaro amai da gangan da kuma aman ya zo da kansa ya rinjaye ka ya zo ba kai ka ƙirƙiro shi ba. Duk kaga waɗannan suna cikin abubuwan da. Sannan mace tana al'ada sai ta ɗau azumi saboda ta ga babu al'adar, sai da rana sai al'adar ta zo, kaga azumi ya kare. Ko mace ta ɗauko azumi sai ta haihu, jinin haihuwa ya zo, kaga ba azumin ranar. Zuwan jinin al'ada ana azumi, zuwan jinin haida ana azumi, duk suna karya azumi. Sai ta bar wannan azumin ta rama shi bayan sallah. Waɗannan su ne sharuɗan wato ingancin azumi.